Wannan shine darasi na 77 sharhi da muke gabatar ma Khulasatu Targhib, hadisai da aka ciro daga littafin at-targhib wa tarhib na al-Imam al-Munziri rahimahullahu ta'ala. A yau za mu karanta hadisai guda biyu, hadisi na 144 da kuma hadisi na 145. Wannan hadisi na 144 wato yana shafi na 71. Kuma wannan darasin yana ɗauke da bayani akan zuwan makaho masallaci, hukuncin zuwan makaho sallar jam'i. Sai ya kawo mana hadisi guda, ya ce wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo hadisin daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Qala Abu Huraira ya ba da labari, atan nabiyya rajulun a'ma, wani mutum makaho ya zo ga Annabi Muhammad. Wato an taɓa samun lokaci da wani makaho ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙala sai ya ce, ya Rasulallah, innahu laysa li qa'idun, ba ni da jagora, ya ƙuduni ilal masjid, wanda zai riƙa ja na zuwa masallaci. Fasa'ala Rasulallah, sai makahon ya roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam an yurakhisa lahu, ya masa rangwame, fa yusalli fi baitihi, ya riƙa sallah a gidan shi kawai, tunda ba shi da jagoran da zai riƙa kai shi masallaci. Farakhasa lahu, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa rangwame, ya sassauta mar, wato ya ce an yarda ka je ka riƙa sallah a gida kawai. Falamma walla, a lokacin da ya juya baya, da'ahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi. Faqala, sai ya ce, hal tasma'un nida'a bis salati, shin kana jin kira da ake zuwa sallah? Qala na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Qala, sai manzon Allah ya ce, fa ajib, sai ka amsa. To wannan riwayar tana Sahihu Muslim, babu yajibu itiyanu masjid ala man sami'a nida, hadisin 653. Mutane biyu suka rawaito wannan hadisin, da al-Imam Muslim da kuma al-Imam Nasa'i. Al-Imam Muslim da kuma al-Imam Nasa'i, Allah ya musu rahama. Shi al-Imam Nasa'i ya rawaito hadisin yana babul muhafaza ala salawatil khamsi haythu yunada bihinna. Yanda kaga hadisin al-Imam Muslim haka nashi ya zo, illa dai akwai bambanci. Abinda yake cewa innahu laysa li qa'idun yaquduni ila salati, amma kamar sahihu Muslim yaquduni ila al-masjidi, bani da jagora wanda zai riƙa kai ni masallaci. Riwayar al-Imam Muslim kenan. Al-Imam An-Nasa'i ba ni da jagora wanda zai riƙa kai ni sallah. Kaga duk abu ɗaya ne. To hadisin al-Imam An-Nasa'i, a lokacin da Annabi ya tambaye shi, hal tasma'u an-nida'a bi salati, shin kana jin kiran da ake zuwa sallah? Qala, sai ya ce na'am. Manzon Allah sai ya ce fa ajib, Sahihu Muslim kenan. Amma a Sunan Nasa'i fa ajibhu, ka amsa wa mai kiran sallah. Wato kenan idan aka kira sallah to ka tafi masallaci. To kaga wannan hadisin ba a gaya mana sunan makahon ba. Hadisin Abu Huraira gaba ɗaya, hadisin Abu Huraira ya ba da labari ne. Abu Huraira ya ce ga abin da ya faru a garin Madina, wani makahu ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman izini saboda larura, ba shi da jagoran da zai riƙa kai shi sallah. Don haka yana so Annabi ya mai sassauci, ya masa rangwame, ya riƙa sallah a gida. Idan mun lura, abubuwa guda biyu ne.
Da farko dai annabi ya ce eh, shine abin da hadisin ya nuna. Farakhasa lahu. Da farko annabi ya sassauta ma wannan makaho, har makahon ya juya zai tafi, sai ya kira shi. Da ahu faqala, sai mar tambaya, kana jin kiran sallah? Yace to ka amsa. To kaga kenan an fasa, da an mai sauƙi, yanzu kuma an janye saukin. Hadisin al-Imam Muslim, al-Imam An-Nasa'i. To amma al-Imam Abu Dawud da kuma al-Imam Ibn Majah sun ruwaito hadisin daga shi kansa makahon ma. Kaga kenan Abu Hurairah yana ba da labarin makaho, amma a riwaya ta al-Imam Abu Dawud fa zaka ga hadisin babun fi tashdidi fi tarkil jama'a, hadisin makahon da kansa ya ba da labari. Sunansa Ibn Ummi Maktum, annahu sa'ala an-nabiyya, ya zo ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin al-Imam Abu Dawud kenan. Faqala, sai ya ce, ya Rasulullah, inni rajulun, ni mutum ne, darirul basari, ina da cutar gani, ina da cutar gani, wato ina da matsala ta wajen gani na. Na ɗaya kenan. Na biyu, shasi'ud dari. Shasi'u ma'anansa ba'idud dari, gidana kuma na da nisa. Gani ina da matsalar gani kuma ga gida ba kusa ba, bana kusa da masallaci. To sai ya ce ma annabi, wali qa'idun, ba shakka ina da jagora, amma wannan jagoran la yula'imuni, baya dacewa da ni, wato bai taimaka min. Don ma'anar la yula'imuni shine la yusa'iduni wa la yuwafiquni. Idan ka samu as-sunanul kubra na al-Imam al-Baihaqi, wannan makahon ya bayyana abin da ya faru, wato da rana yana da jagora, amma idan dare yayi bai da jagora. Shi yasa yake cewa ina da jagora, amma wannan jagoran baya dacewa da ni, saboda bai dacewa da buƙata ta a koda yaushe. A daga wani lokaci zuwa wani lokaci ne, in dare yayi bana tare da shi. To kaga sallar isha'i, sallar asubahi cikin dare ne, kuma ga nisa, ga shi ni makaho ne. Fa halli rukhsatun, ko na samu sassauci, an usalli fi baiti, in riƙa sallah a gidana? Kaga wannan fa makahon da kansa ne yake ba da labari, ba hadisin Abu Hurairah ba. Wannan hadisin muka karanta, Abu Hurairah yana ba da labarin wani makaho. To wancan riwaya ta Imam Abu Dawud, makahon da kansa yake ba da labari. A lokacin da ya gaya ma annabi, sai manzon Allah ya ce, hal tasma'un nida'a, shin kana jin kiran sallah? Kala ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Kala sai manzon Allah ya ce, la ajidu laka rukhsa, ni ban sama maka wani sassauci ba. Kaji abin da manzon Allah ya faɗa. Dama yana cewa fa halli rukhsa an usalli fi baiti, ko na samu sassauci in riƙa sallah a gidana? Sai manzon Allah ya ce, la ajidu laka rukhsatan, ni ban sama maka wani sassauci ba inda zaka ji kiran sallah. Hadisin yana sunan Abi Dawud kuma yana sunan Ibn Majah. Kaga Imam Ibn Majah shi ma ya ruwaito, ya kawo shi a babu taglizi. Dukkan su suna kawo shi ne a babi da ke magana game da falalar sallar jam'i. Babu taglid fi takhallufi an jama'a an Ibn Ummi Maktum. To a riwaya ta al-Imam Ibn Majah, wanda ita ce ta fito da bayani a fili, Abdullah ibn Ummi Maktum ya ce, qultu lin nabiyyi, ni na ce ma annabi Muhammad. Kaga kina ya fito a fili ya faɗa. Ya ce, na ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, inni kabirun, na manyanta. Kaga kenan ya ƙara wata damuwa bayan matsalar gani. Ina da yawan shekaru, darirun, ga cutar gani, shasi'ud dari, ga nisan gida, gidansa yana can bayan garin Madina. Walaysa li qa'idun yula'imuni, kuma ba ni da jagora wanda ya dace da buƙata ta a koda yaushe. Kaga yana da jagora. Zaka ɗauka kamar to Abu Huraira ya ce a hadisinsa, abin da Abu Huraira ya faɗa, innahu laysa li qa'idun yaquduni ila al-masjid. Na'am, bai saba ma abin da shi makahon ya faɗa shi ma ba. Illa dai Abu Huraira ya faɗi gaba ɗaya Wato halin wannan makahon ne, tunda dai bai samu biyan buƙatar shi ba, sai ce ai bai da ma jagora. Amma asalin maganar, makahon ya ce yana da jagora, amma wannan jagoran dai bai dace da buƙatar shi ba. Kuma hadisin yana Sahihu Ibn Khuzaima, hadisin 1480. Sunan makahon Abdullahi ibn Ummi Maktum. Yace qultu ya Rasulallah inni shaykhun. Sunan Abi Sunan Ibn Majah, inni kabirun. Sahihu Ibn Khuzaima, inni shaykhun barirul basari. Kaga duk ma'ana guda biyu. Ina da yawan shekaru, ni tsoho ne, ga matsalar gani. Ba shakka kuma duk hadisai kashi biyu ɗin nan sun inganta. Hadisin da ya kawo mana a nan littafin shine hadisin Abu Huraira. Mun riga mun ce yana Sahihu Muslim, yana Sahihun Nasa'i. Hadisin ya inganta daga manzon Allah. Hadisi na biyu fa shine hadisin Abdullah bin Ummi Maktum shi kansa. Wannan hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 552, yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 651. Wannan makahon shahararren mutum ne, shi ake kira Abdullah ibn Ummi Maktum. Abdullah ibn Ummi Maktum, Abdullah dan uwar Maktum. Kaga ana danganta shi ga mahaifiyarsa. Asali mahaifiyarsa ita ce Atikatu bintu Abdullah. Atikatu bintu Abdullah. Babansa kuma Qaisu. Sunan asali Abdullah bin Qaisin, amma sai ya shahara ana danganta shi ga mahaifiyarsa. Kuma ba shakka makaho ne, amma ya riga Abu Huraira ma musulunta, saboda shi ya musulunta tun manzon Allah yana Makka. Yana daga cikin asabiqun al-awwalun, waɗanda suka fara musulunta, wanda a dalilinsa Allah ya saukar da suratul A'ma, abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma. Kuma Annabi Muhammad yana girmama shi, yana daraja shi ba kaɗan ba, yana daraja wannan makaho ɗin. Ƙarshen ta dai kaga Annabi ya ƙi yadda ko ya ce man sama maka sauƙi ba. Baya ga cewar Annabi bai sama mara sauƙi ba, ya ma zama ladanin masallacin gaba ɗaya kenan. Kaga wanda yake nema a bashi dama ya ringa sallah a gida, an wayi gari ya zama shine na biyu a garin Madina a masallacin manzon Allah. Su biyu ne ladanan Annabi Muhammad, daga shi sai Bilal. Daga shi sai Bilal. Saboda haka zaka samu kamar da azumi Annabi yakan ce inna ibna Ummi Maktum yunadi, shi Ibna Ummi Maktum yana kira alhali da sauran dare, don haka ku ci abinci kawai. Abin nan Bilal kai, idan Ibn Ummi Maktum ya kira to dama sai an gaya mar gari ya waye, tunda makaho ne. Saboda darajar da yake da ita a wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya samu daraja ta ladanci. Domin idan aka ce maka ladanin manzon Allah, ba shakka ba ƙaramin falala ba ne. Bayan haka idan Annabi zai tafi yaƙi, yakan halifantar da shi ya ce to kai za ka yi limanci. To kaga makaho dai sauƙin da bai samu ba. Da yana neman ya riƙa sallah a gida, manzon Allah ya ce a'a. Ƙarshe ya zama ladan. Bayan ya zama ladan, idan Annabi zai bar gari zai tafi yaƙi, sau biyu manzon Allah yana shugabantar da shi ya ce to in lokacin sallah ya kai ne liman, har manzon Allah ya dawo daga tafiyarsa. Wannan makahon shi yake ba da sallah. Wannan zaka gani a littafan tarihi daban-daban kamar Siyaru A'lamin Nubala na al-Imam Zahabi, mujallal na farko shafi na 361. Fa yusalli bi baqayan nasi, saboda haka shi zai riƙa ba wa mutane sallah har Annabi ya dawo daga yaƙi, tunda makaho ne. Kuma dama Allah maɗaukaki ya ce laisa alal a'ma harajun, shi makaho ba shi da wani laifi don bai tafi yaƙi ba. To sai ya zama shi yake riƙe masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan muka dubi waɗannan hadisai kashi biyu, za mu ga da farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi uzurinsa, amma daga baya sai manzon Allah ya janye. To akan haka aka samu sabanin fahimta da malaman sunna. Ikhtalafa al-ara'u hawla zalika. Zaka gani a sharhin waɗannan hadisai, mun sharhu Sahihi Muslim, Kamar Aunul Ma'bud, mujallar nabi, shafin 181, annabi, wasu malaman suna cewa la ajidu laka rukhsa tuhassilu laka fadilatal jama'a. Da annabi ya ce ban sama maka sauƙi ba, ba wai annabi yana nufin cewa makaho bai da sauƙi ba ne. Mutum ne makaho, a ce kuma bai da sauƙi, dole sai ya zo sallar jam'i komai tsananin wahala? Kai ka sani ba shakka ba haka manzon Allah yake nufi ba. Domin Alkur'ani gaba ɗaya abin da Allah ya ce, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wannan ka'ida ce ta musulunci gaba ɗaya. Babu wata doka da Allah ya saukar wanda ya zama kunci ga ɗan adam a karantarwar musulunci gaba ɗayansa. To shin idan makaho zai zo ya ce ba ni da yanda zan yi, sai annabi ya ce a baka da sauƙi? Anya haka annabi yake nufi? Shine malamai suke tawili. Abinda fahimta na farko ta nuna, malamai suna nufin ban sama maka sauƙin da za ka samu ladar jam'i ba idan kai sallah a gidanka. To kaga an yi tawilin magana kenan. Wato abinda annabi yake cewa la ajidu laka rukhsa, ban sama maka sauƙi ba, ba wai yana nufin dole ka zo sallah ba. Na'am, kana iya sallah a gidanka, amma kar ka manta sallarka a gida ba za ta samar maka lada irin na jam'i a masallaci ba. Akwai malaman da suke da wannan fahimta. Saboda me? Saboda ba shakka shine zahiri abin da zai iya sassauta al'amarin daga nuna tsanani akan hukuncin shi wannan makahon. In ka dubi Nailul Awtar na al-Imam Shawkani, al-Imam Shawkani a mujallal na 3 shafin 150 ya zo da fahimtar malamai daban-daban akai. Qila inna tarkhisa fi awwal al-amri ijtihadan minhu sallallahu alaihi wa sallam, wal amru bil ijaba bi wahyi min Allah ta'ala. Ya aka yi annabi ya ba da amsa biyu a lokaci ɗaya? Sai aka ce eh, karan farko fahimtar manzon Allah ne, domin Allah ya ba mu annabi damar ya yi fatawa da fahimtarsa, amma idan hukuncin Allah ya zo to yana kawar da fatawar shi. To annabi da farko ya yi aiki da fahimtarsa, wannan shi ake ce ma al-ijtihad. Fahimta na kana da sauƙi tunda kai makaho ne. Fahimta na kana da sauƙi tunda kai makaho ne, kuma baka da jagoran da zai kawo ka masallaci. Kaga akwai takura, akwai matsala, akwai cutarwa. Bayan annabi ya faɗa, sai ga wahayi daga wurin Allah. Allah ya saukar da wahayi saboda Allah ya fi mu sanin waye Ibnu Ummi Maktum, duk da cewar makaho ne. Sai Allah ya ce kar ka bashi sauƙi. Shine sai manzo Allah ya ce kai dawo, wancan fahimta na ne, yanzu ga hukuncin Allah ya zo. So kaga an hada maganar. Ba wai annabi yana iya faɗan magana ya warware abinsa ba. Ya kamata mu fahimta, idan annabi ya faɗi magana, la yantiqu anil hawa, ƙa'ida ce, duk magana da manzon Allah ya faɗa babu son rai. To ya aka yi ya ce je ka an sama maka sauƙi, bayan ya juya kuma sai ce a'a kai an janye? Abinda ya sa hukuncin farko fahimtarsa ne, na biyu fa hukuncin Allah ne. Kuma dama Allah ya ba mu annabi dama, idan aya ba ta zo ba, Allah bai saukar da umarni ba, annabi yana da damar ya aiki da hukuncinsa. To akwai malaman da suke ganin inna tarkhisa bi itibari al-uzr wal amri lin nadbi. Da farko akwai malaman da suke, wannan ita ce fahimta na uku, suna cewa da annabi ya ce na'am kana da sauƙi kai ta sallah a gidanka, wannan shine asalin hukunci. To da ya ce ban sama maka sauƙi ba, ba wajibi ba ne, yana nan a matsayin annudubu, wato shine mustahabi. Ba shakka kana iya sallah a gidanka, amma ka dawo masallacin ka yafi maka. Kaga kenan wannan shine mafi falala gare shi. Fa ka annama al-afdalu laka kama qala, kamar annabi yake, kamar wato annabi yana cewa al-afdalu laka wal a'zamu li ajrika, abin da yafi maka falala, abin da zai sa ka samu lada mafi girma, an tujiba, shine idan an yi kiran sallah ka amsa, wa tahdura fa ajib. To shine sai al-Imam Shawkani ya ce wal hadisani, kaga hadisi kashi biyu, ga hadisin Abu Huraira, ga hadisin shi kansa makahon. Istadalla bihi al-qa'iluna bi anna al-jama'ata fardu aynin.
Idan aka samu kuskuren fahimta, wanda da yawa muna ji, da yawa zaka ji mutum yana cewa ko makahu an ce dole ya je jam'i, wallahi kuskure ne. Na'am, akwai wannan fahimtar ba shakka, akwai masu ganin haka ɗin ne saboda zahiri lafazin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma kuma ba su yi tunani da tsarin Islam ba. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Gaba ɗaya musuluncin abin da Allah ya ce ba mu saka muku kunci ba. To idan ku Allah bai sa kunci a musulunci ba, ta ya za a yi ce abin da annabi yake nufi shine makaho dole ya je jam'i? Ba shakka akwai kunci, babu ko shakka. Don ina aka ce makaho, ka dubi bayanin da ya yi, ga dare, ga nisan gida, ga tsufa, ga shi baya gani. Anya annabi zai ce dole ka zo jam'i? Waɗanda ke da fahimta za ka ji suna magana, suna kafa hujja da wannan hadisi, ai makaho ma an ce dole ya je jam'i. Na'am, tun daga baya akwai malaman da ke da wannan fahimta, amma gaskiya ba su yi tunani mai zurfi ba, shi yasa ba su gane ba. Wannan babu shakka kuskure ne wanda al-Imam Shaukani ya faɗa, saboda aiki da zahiri kalmar da annabi ya faɗa, la ajidu laka rukhsa, kawai sai mutum ya ce maka sallar jam'i hatta akan makaho dole ne, alhali kuma ba haka ba ne. Shine al-Imam Shaukani ya ce yu'ayyidu hadha anna hudur al-jama'a yasqutu bil uzuri bi ijma'il muslimin. Sai ce to ai duk malaman sunna sun yadda idan akwai uzuri, ina ce sallar jam'i tana faɗuwa. Alal misali, mutum ne bai da lafiya, yana kwance, ka ce dole ya je sallar jam'i? Kaga ba zai yiwu ba. Don haka duk malaman sunna sun yadda idan akwai uzuri sallar jam'i tana faɗuwa. Kai hatta ruwan sama idan zai iya jika mutum, ko da juma'a ce ta faɗi. Za ka ga mutum ana tafka ruwan sama, amma ya dage sai ya samu juma'a, yana ganin ai in bai juma'an nan ba ya zama kafiri. To yaya Allah zai wahal da kai? Yaya Allah zai sa ka shiga ruwa, ruwa ya dake ka, mura ta kama ka saboda sallar juma'a? Shin wace riba Allah zai samu? La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Saboda kai sa malaman sunna kaf suka ce sallar juma'a kanta, wallahi idan ana ruwan sama in dai zai iya jika ɗan adam, wannan sallar juma'an ta faɗi gare ka, kuma baka da laifi a wurin Allah. Bare dama can kana da niyyar zaka je, tuni za a rubuta ma lada, ba sai ka je ba. Wannan shine abin da musulunci ya zo da shi. To shine al-Imam Shaukani ce to idan kuwa uzuri kawai yana sa juma'a ta faɗi, bare kuma makaho, ga tsufa, ga yawan shekaru, ga kuma duhu, ga shi bai da jagora. Kaga kenan mutumin da zai amfani da wannan ya kafa hujja da cewar juma'a jam'i dole ne ga makaho, babu shakka yayi kuskure. Sai yana cewa min jumlatul uzri al'ama idza lam yajid qa'idan, idan dai mutum bai samu jagora ba. To abin da yake mafi inganci shine fahimtar da al-Imam al-Qurtubi ya kawo da yake sharhin waɗannan hadisai, yana al-Mufhim lima ashkala min talkhis Muslim a juz'i na biyu shafin 278. Al-Imam al-Qurtubi babban malamin hadisi ne, Allah mishi rahama, ya tattaro hadisai gaba ɗaya. Sai ce inda zaka haɗa su wuri guda zaka gane gaba ɗaya. Yace inna ma kana minan nabiyyi, ai da farko da mutumin ya tambayi annabi Abdullah bin Ummi Maktum, sai annabi ya ce mar kana da uzuri, bina'an minhu ala annahu lam yakul lahu qa'idun yaqudu. Ai saboda kalmar da ya faɗa ne, ni tsoho ne, ga gidana da nisa, kuma sannan ba ni da jagora, kuma ga garin duhun dare. To saboda wannan bayani sai manzon Allah ya ce lalle kana da uzuri. Lamma lam yakul lahu qa'idun yaquduhu ta'azzara alai, sai manzon Allah ya ce kana da uzuri. Da ya juya ya tafi, yamshi ila almasjid, yamshi, thumma innahu lamma tabayyana lahu. To da ya juya sai annabi ya sani, sai manzon Allah ya tuna cewa wannan makahon ya fi dubun masu gani.
Wato akwai kasan makanta iri-iri ne. Akwai makahon da wallahi basirar da yake da ita mai gani ma bai da shi. To Abdullahi bin Ummi Maktum sai da ya juya, manzon Allah sai ya tuna cewar wannan mutumin yana fa cikin as-sabiquna al-awwaluna, waɗanda suka fara musulunta gaba ɗaya, yana daga cikin masu ƙarfin hali ta wajen addini, kuma sannan Allah ya masa baiwa, ko babu jagora yana iya tafiya. Don akwai makahon da wallahi ko ba jagora zai tafi inda za shi. Don haka sai annabi ya ce la ajidu laka rukhsa, ni kam ban sama maka sauƙi ba, saboda annabi ya ga yanayinsa makaho ne da zai iya zuwa masallacin komai duhu. Kuma kar ka manta akwai makafin da suna da wannan baiwar, babu shakka. Don haka ba iri ɗaya ba ne. Don haka yasa riwaya ta al-Imam Abu Dawud da kuma riwayar al-Imam Ibn Majah, al-Imam Abu Dawud ya kawo riwayar shi kansa Abdullah bin Umm Maktum kai tsaye, sannan kuma al-Imam Ibn Majah shi ma ya kawo haka, saboda ka gane abin da ya faru cikakke, dalilin da yasa annabi ya ce baka da uzuri. Da farko annabi ya bashi uzuri saboda dalilai, amma daga baya sai manzon Allah, ko dai Allah ya sanar da shi ko annabi ya tuna darajar da wannan makahon yake da ita. Wannan makahon idan ya daina zuwa sallah, alhali yana daga cikin daɗaɗɗun musulmai waɗanda ake koyi da su, to ba shakka zai ƙara sa nauyin jiki ga waɗanda ke da lafiya. Don haka sai manzo Allah ya ce ani ban sama maka sauƙi ba. Ai kaga gaba ɗaya ma sai ya zama ladani. Inda a ce bayi da kuzarin, ya za a iya zama ladani? Ladanin Annabi Muhammad, kuma da daddare yake zuwa ya kira sallah, ya zo ya kira sallah a masallacin manzon Allah. Kaga kenan abin da manzon Allah ya hanga ya tabbata, mutum yana da baiwa ta musamman, saboda haka yasa annabi ma musamman yake bashi limanci idan zai yi tafiya. Kaga ba ma ladancin ba, limancin masallacin Annabi yana bashi. Ko ba za ka taɓa samun hadisi ɗaya da aka ce wannan makahon ya yi latti ba da sallah ko an samu ranar da bai zo ba, ba za ka taɓa samu ba. To shine sai al-Imam al-Qurtubi ya ce to mu je misali na biyu. Misali na biyu wanda zai nuna maka haka shine labarin Itban bin Malik, shi ma makaho ne. Kaga kenan idan ka ɗauki misalin makafi guda biyun nan, ga makaho na farko abin da ya faru tsakaninsa da manzon Allah, to sai ga makaho na biyu. Shi wannan makaho na biyun ana kiransa Itban bin Malik al-Ansari. Hadisinsa muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, babul masajid fil buyuti, hadisin 415, yana Sahihu Muslim, babu rukhsati fi takhallufi an jama'ati bi udhrin, hadisin 33. Shi wannan hadisin ma saboda albarkan shi sahabbai mutum uku suka ruwaito, wato wannan ya ruwaito daga wannan, wannan daga wannan, wannan daga wannan. Sahabbai mutum uku. Akwai Mahmud bin Rabi'i al-Ansari, Anas ya karɓo daga gurinsa. Anas sahabi ne, Mahmud bin Rabi al-Ansari sahabi ne, sannan shi kansa makahun Itban bin Malik shi ma sahabi ne, kuma dukkansu musulman Madina ne. Musulman Madina ne, suna kabilar Banu Salim min ashabi Rasulillah. Shi wannan makaho Itban bin Malik mimman shahida Badaran min al-Ansari, ya halarci yaƙin Badar. To akwai riwayoyi da aka samu wanda da kansa ya ba da labarin, sannan kuma akwai hadisin Mahmud bin Rabi'in al-Ansari, akwai kuma riwaya ta Anas bin Malik wanda tana Sahihu Muslim. Waɗannan duk labaran sun inganta. Da farko kamar hadisin Anas ya ce annahu ba'asa ila nabi, garin ƙauyensu yana bayan garin Madina, ba a cikin garin Madina yake ba. Saboda haka sai ya aiko ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, qad ankartu basari ya Rasulullah, ka dai sanni ni mai ƙoƙari ne, tunda ya mahalarci yaƙin Badar, kaga babban sahabi ne. To amma yanzu idanuna na samu matsala da su. Wa ana usalli li qaumi, dama ni ne limamin unguwarmu gaba ɗaya, ba cikin garin Madina suke ba. To yakan tafi ya ba da sallah A unguwannin. Fa idza kanat al amtar, to idan aka yi ruwa, ruwan sama, salal wadi alladhi baini wa bainahum, tsakanin gidana da masallacin sai ya zama ana samun ambaliyar ruwa. Idan an yi ruwan sama, rafi yakan makare yadda ba zan iya tsallaka ba. Lam astati an atiya masjidahum, ba zan iya zuwa masallacin nasu ba. Fa usalli bihim, bare in ba su sallah. Hadisin yana sahih Bukhari, ya kawo shi a babu rukhsa fil matar, anna Itban bin Malik kana ya ummu qaumahu wa huwa a'ma. Wata riwaya da zaka gani a sahih Bukhari, makaho ne yana limantar mutanansa, amma asali ba makaho ba ne, daga baya ne makanta ya same shi. Wa annahu qala li rasulillah, ya ce ma annabi a wata riwaya kenan, innaha takunu dhulmatu was-sayl, ana samun duhun dare kuma ana samun ambaliyar ruwa. Wa ana rajulun barirul basari, ni ko mutum ne da nake da cutar gani, ba na iya gani. To abin da nake so, ya aiko ma annabi, wannan riwaya guda kenan. Wadittu ya rasulullah annaka ta'tini, abin da nake so ka bar cikin gari ka zo gidana, fa tusalli fi baiti, ka mun sallah a gidana, fa attakhidahu musalla, inda kai sallan nan ina son albarkan gurin, wannan bigiran zan mai da shi masallaci, sai in ringa sallah a gidana, ba zan ringa zuwa masallaci ba. Kaga dai matsalar iri ɗaya ce. Abdullahi bin Ummi Maktum ya tambayi annabi ga abin da ya faru. Shi Itban bin Malik ya aiko ma annabi sallallahu alaihi wasallam musamman annabi ya mazo gidan shi. Kaga ba ma tambaya yake ba, ya riga ya gaya ma annabi yanzu shi ba zai iya ba da sallah ba, ba zai iya zuwa masallacin ba, saboda haka annabi ya zo gidansa ya yi sallah a wani guri, saboda albarkan wannan gurin sai ya mai da shi wurin sallansa. Shine ya ce fa ba'asa ila nabi anni uhibbu an ta'tiyani, lalle ya rasulullah zan so a ce ka zo gidana, fa tusalli fi manzili fa attakhidahu musalla, zan yi sha'awar a ce ka zo gidana kai sallah, in riƙe wannan gurin ya zama wurin sallah na. Lokacin da saƙo ya je ga manzon Allah, faƙala lahu rasulullah, amsar da annabi ya aika mar, sa'af'alu insha Allah, zan yi haka ɗin in Allah ya yarda. To kaga amsar ta bambanta da wancan aiko? An samu bambanci. Akwai riwayar da ta zo a littafin al-Imam Tabarani cewa roƙon da ya yi ma annabi ranar Juma'a ne, wa waqa'a yawm al-juma'a wa tawajjuhu ilayhi waqa'a yawm as-sabt, wa Shagari ranar Asabat sai annabi ya tafi, ya bar cikin garin Madina ya tafi wannan unguwa. To Itban bin Malik da kansa akwai riwaya da yake ba da labarin shi wannan makahon, ya ce fagada Rasulullah, sai manzon Allah ya buga sammako. Kaga kenan bayan sallar asubahi annabi ya kama hanya wa Abubakarin, da shi da Sayyidina Abubakar. Yaushe ne? Hinar tafa annaharu, lokacin da rana ta bullo ta dan daga. To da annabi ya iso unguwan, fasta adana Rasulullah, sai manzon Allah ya nemi izinin shiga gidan. Kaga annabi bai shiga ba, sai ya tsaya a ƙofar gida ya nemi izini. Duk darajar mutum ya kamata a ce ya samu izini kafin ya kutsa gida. Dan akwai mutanen da saboda jahilci ko saboda shi wan mai gida ne ko kawun mai gida ko uban mai gida ya zo sai kutsa. Wannan ba daidai ba ne. Idan akwai ɗan adam mai daraja ba zai taɓa kaiwa manzon Allah ba. Amma annabi yana zuwa ya tsaya, ista'adana, sai ya ce fa'adintu lahu, sai na yi ma annabi izini. Annabi yana shigowa gidan, falam yajlis, sai ya ki zama. Manzon Allah bai zauna ba hatta da khalal baita. Wannan sai ya karantar da mu, dan yana daga sharhin da malamai suka yi kamar Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, yana mujallal na farko shafin 521. Ma'ana falam yajlis fi dari, me aka kira shi yayi? Kaga an nemi annabi ya zo ya ba da sallah. Don haka annabi na zuwa kawai bai tsaya ba, sai ya tambaye shi, aina turidu an usalliya, ina kake so in maka sallah? Kaga ba wai annabi da zuwa kawai sai ya kama sallah, a'a, sai ya zaɓi guri, a'a, Ai shi makahon da yake buƙatar annabi ya zo ya mai sallah, shi yake da ra'ayin gurin da yake so ya riƙe a matsayin masallacin. Manzon Allah ya tambaye shi, dakhala albayta mubadiran ila ma ja'a bi sababihi. Annabi yana shigowa gida, abin da ya kawo shi shi ya aikata. Li'anna julusahu innama waqa'a ba'da salatihi. Ai annabi bai zauna ba sai da ya gama sallah. Amma in ka dubi labarin da aka samu, dan sahabbai sukan gayyaci manzon Allah. Wani misali, akwai wata kakar Anas da ake kiranta Mulaika, ta gayyaci annabi ta ce, na shirya maka liyafar abinci, ina son ka zo ka ci. Wannan ba laifi ba ne, kuma yana daga sunnar annabi Muhammad. Haisu jalasa, annabi da ya iso gidan sai ya fara zaunawa, fa akala, ya ci abincin, sun masalla, sannan sai ya tashi ya musu sallah. So kaga abin da ya kawo annabi shi yake yi. Idan an gayyaci annabi liyafa, manzon Allah in ya taho gidan ba sallah zai kama yi ba. Ka ce in zo in ci abinci, to ina abincin? Kawo mu ci. Amma idan an gama ci, yana son gidanka ya samu albarka, sai ya ce ku tsaya mai nafila kafin tafi. Dan hunaka du'iya ila ta'ami fa bada'a bihi. An kira annabi ya ci abinci sai ya fara ci kafin sallah. An kira annabi ya yi sallah sai ya fara sallah kafin ya zauna. Abin da ya faru kenan. Akwai riwayar da ta zo ta al-Imam Ahmad tana al-Musnad. Itban bin Malik ya ce ataitu nabiyya. Wannan riwayar kamar wancan hadisi da muka karanta, riwayoyin al-Imam Bukhari da Muslim ne. Amma akwai riwayar da ta zo ta al-Musnad wanda yake cewa ba aika ma annabi yayi ba, ataitu nabiyya, ni da kaina na zo ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba mamaki ya aika daga baya kuma ya bi baya. Da na zo fakultu, sai na ce mar, inni qad ankartu basari, na samu matsalar gani, wasuyulu tahulu baini wa baina masjidi. Ni limami ne, ina ba da sallah, amma akan yi ambaliyar ruwa yana shiga tsakanina da masallacin da nake ba da sallah. Falawadittu annaka ji'ita, na so a ce ka zo gidana, fa sallaita fi baiti, kai min sallah a gidana, makanan, a wani guri, attakhidhu masjidan, saboda in riƙe wannan gurin ya zama masallaci. Sai annabi ya ce af'alu insha Allah. Kaga riwaya ta biyu kenan, da kansa ya zo ya tambayi manzon Allah, kuma dukkan su sun inganta. To lokacin da annabi ya fito bai kira sayyidina Abubakar ba. Famarra ala Abi Bakar, manzon Allah ya zo wucewa, sayyidina Abubakar ya gan shi, ya ga annabi na tafiya shi kadai, sayyidina Abubakar kawai sai ya rugo, fastat ba'ahu, yana zuwa ya ce ya Rasulullahi, zan bi ka. Fantalaka ma'ahu, saboda haka tare da sayyidina Abubakar suka isa gidan Itban bin Malik. Fasta'adhana fa dakhala alayya fa qala wa huwa qa'imun, annabi yana tsaye bayan ya shiga gidan, ya ce aina turidu an usalliya, ina kake so in yi sallah? Fa ashartu lahu haythu uridu, sai nuna mar inda nake so. To bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah sai ya zauna. Faqama rasulullah fakabbara, annabi ya kabbara, faqumna fasafafna, dan yayi bayani sallar ma da aka yi raka'a biyu ce. Fa salla raka'ataini, annabi yayi sallah raka'a biyu, thumma sallama, sai yayi sallama. To bayan annabi yayi sallama, kaga abin da ya kawo shi yayi, annabi zai fita, sai shi Itbani ya ce thumma habasnahu ala kharira. To sai muka tsare annabi saboda akwai wani girkin dafa duka da muka yi, yanda ka san dafa duka na Hausawa ne, ina Ibnu Qutayba yake cewa yanda Larabawa suke yin shi, wato za a tafasa nama, sannan daga baya a kawo tsaki a zuba a kai, ko a kawo shinkafa a zuba, to sai a garwaya abincin da yawa, aka kawo shi gaban manzon Allah. Ce yusabu alaihi ma'un kabir, fa idza nadija dhurra alaihi daqiqu fasaba fil baiti rijalun min ahli dari. To tun lokacin da annabi ya taho unguwan, duk mutanen unguwa sun taho kallon manzon Allah. Annabi yana sallah din ma mutane na nan a gefe suna ta kallon annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A zamanin annabi idan manzon Allah ya tafi unguwa, to.
Har ya bar wannan unguwar, mutane zuwa suke ana kallon shi kurum, saboda ƙoƙari a kusanci manzon Allah, sha'awar a samu yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Fasaba fil baiti rijalun min ahli dari zawu adadin. Itban bin Malik ya ce ai mutanen da suka makare gidan, mutane sun cika gidan, fajtama'u, an haɗu kawai saboda an ji annabi ya zo. To saboda haka annabi yana zaune yana cin abinci, sai wani ya yi tambaya, aina Malik bin Dukhaishin, ina Malik bin Dukhaishin, ko a ce bin Dukhshan, saboda duk ya taho an samu waɗannan kalmomi a hadisi. Ana cin abincin sai wani ya tambaya, ina wane? Shine sai wani ya ba da amsa ya ce zalika munafiq, ai wannan munafiki ne. Kuma gashi annabi yana zaune fa. Ai munafiki ne, la yuhibbu Allah wa rasulahu, bai son Allah, bai son manzon Allah. Ka san damuwarsu? A ce annabi ya zo unguwar, kai ka san annabi zai zo kuma ka fita ka tafi neman kuɗi. Ai ka ga gaskiya mutanen unguwar nan za su ɗauka kai munafiki ne. Ba abin da ya faru da mutumin kenan. Duk mutane daga unguwanni ana zuwa saboda ganin manzon Allah, shi kuma a unguwar yake, amma kuma sai ya fita ya tafiyarsa. To shine wani sai yake cewa ina wane? Ya ce to ai munafiki ne, tunda munafiki ne bai san Allah bai san annabi, kan ina za ka gan shi a nan? Duk masoyin Allah da manzon Allah gashi ya zo. Shine sai manzon Allah ya ce la taqulu zalika, kar ka sake faɗin haka. Kaga sai manzon Allah ya katsa wanda ya faɗi wannan kalma. Manzon Allah sai ya ce ala tarahu qad qala la ilaha illallah yuridu bidhalika wajha Allah. Shin baka taba sanin wannan mutumin da kace munafiki ne, baka taba sanin ya ce la ilaha illallah, baka taba sani ba? Kuma ya faɗa ne ba shi da wata manufa face neman dacewa da fuskar Allah, ya faɗa ne kawai don Allah. Kala sai mutum ya ce to Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah dai da manzo suka fi sani. Da aka ce mutum ya faɗi kalmar shahada, wa ya san na gaskiya? Ai daga Allah sai kai ya rasulullah. Kaga dai magana tana nan a jike, wato shi dai yana ganin mutumin nan munafiki ne. Kuma annabi yana yake ce ma annabi fa inna nara wajhahu wa nasihatahu ila almunafiqin, bayan cewar ya san zaka zo yake zama. Kaga mun samu alama guda. Kuma na biyu, mu muna ganin yana yawan hulɗa da mutanen banza, duk waɗanda ake ganin munafikai ne, yana yawan hulɗa da su. Annabi yana kwabansa, shi ko yana daɗa zarmewa. Sai annabi ya sake ce mar fa inna Allah, ka sani shi fa Allah qad harrama alan nari, ya haramta ma wuta man qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah, to fa Allah ya haramta ma wuta, yabtaki bi zalika wajh Allah, in dai yana neman dacewa da fuskar Allah da wannan kalma. Don akwai riwaya da annabi ke cewa alaysa yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Annabi ya ce shin mutumin nan da kace munafiki ne, ashe bai shaida cewar ba abin da ya cancanta abota ma sai Allah ba? Ashe bai shaida cewar ni manzon Allah ba ne? Sai duk taron sai aka ce ya ƙulu zalika, yana faɗin haka ya Rasulallah, wa ma huwa fi qalbihi, amma dai bai shiga zuciyarsa ba. Sai manzo Allah ya ce innahu, to ba ku sani ba, la yashhadu ahadun annahu la ilaha illallah, babu wanda zai shaida cewar ba abin da ya cancanta abota mu sai Allah, wa anni rasulullah, ya shaida ni manzon Allah ne, fa yadkhulun nara, sannan ya shiga wuta, ba zai taɓa yiwa ba. Sai manzon Allah ya ce au tat'amahu, kai wutan ma ba za ta taɓa ƙona shi ba. Da za a sa shi a wutan, wutar ma ba za ta ƙona shi ba. Idan dai mutum ya shaida ba abin da ya cancanta bauta ma sai Allah, kuma ya shaida Annabi Muhammad Manzon Allah ne. To me yake karantar da mu? Idan ana cin abinci, domin galibi lokacin hira kenan, an kawo girki, saboda haka wani ya samu wannan dama ya fara tsegumi.
Galibi lokacin gulma ana cin abinci ne. Manzon Allah sai ya karanta da mu, dan a nan darasi ne. In hassi ala dhikr mahasin, duk sa'ilin da aka zauna za a ci abinci, ka kiyaye bakunan mutane. Duk wanda ya faɗi magana mara kyau, ka yi ƙoƙari ka gyara. Shine abin da manzon Allah ya yi. Idan jama'a suna haɗe, idan an ci abinci, to a ringa faɗin alkhairi, a daina faɗin sharri. In ka dubi sharhin waɗannan hadisai, kamar bayanin al-Imam Nawawi, ya ce abin da ya kamata ma mu sani, wancan mutumin da ake cewar munafiki, Malik bin Dukhshum ko Dukhaishan, na ɗaya yana cikin al'ansar, musulman Madina. Kuma in ka dubi littafin abin nan, littafin tarihi na Ibn Abdulbarri, shi sai da ya ƙirga shi a cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar, ba ma yaƙin Badar ba, duk wani yaƙi da Annabi Muhammad ya je, wannan sahabin ya halatta. Duk wani yaƙin da Annabi Muhammad ya tafi, wannan sahabin ya halatta. Har ma ana ƙirga shi akan waɗanda suka musulunta kafin manzon Allah ya dawo garin Madina, yani shuhudul Aqaba, su ne tawagar farko na mutanen Madina waɗanda annabi ya karɓe su a Makka, suka musulunta, suka yi alkawari za su ba mu annabi taimako, za su ba shi haɗin kai, za su ba shi tsaro da kariya idan ya dawo garin Madina. Mutumin nan fa yana cikin su. Ka duba darajar wannan mutumin. Kai ka sani kuma annabi ya ce duk wanda ya yaƙin Badar ma yayi abin da ya ga dama, domin ko Allah ya gafarta mishi dan dan aljanna ne. To bare mutumin nan ba ma yaƙin Badar ba, al-Imam an-Nawawi ce lam yakhtalifu annahu shahida Badran wa ma ba'daha min al-mashahid. Babu wani malamin tarihi wanda fahimtarsa ta saba akan cewar mutumin ya halarci Badar da duk wani yaƙi da Annabi Muhammad ya tafi. Don haka yasa bai kamata ko da wasa jingina munafinci ga wannan mutumin ba, ko da wasa. Faqad har min husni islamihi ma yamna'u min ittihamihi. Saboda haka dalilai da dama sun tabbata waɗanda suke kawar da zargi gare shi akan cewar shi munafiki ne. Don haka annabi ya dinga kare shi. Su suna faɗin magana mara kyau, manzon Allah sai yana gyarawa. Kaga annabi sai ya karantar da mu da lokacin da wani yake ɓata wani, kai kuma ka yi ƙoƙarin gyara shi. Nassan nabi ala imanihi, annabi ya ce a ku kun san ma imaninsa na zahiri ne, to ai yana da imanin baɗini. Domin idan annabi ya ba da shaidar imaninka, wallahi ka tabbata mumini. Manzon Allah ba zai taɓa faɗin kai mumini ne alhali munafiki ne ba, saboda annabi Allah yana sanar da shi. Don haka annabi ya ba da shaida wanda take tabbata bara'atuhu minan nifaqi. Wannan shaidar ta zama dalilin barrantakansa daga munafinci. Shi yasa in ka dubi Sahih Bukhari, akwai riwaya da annabi yake cewa ala tarahu qad qala la ilaha illallah, har ma annabi yana cewa baka taba ganin ya ce la ilaha illallah yabtagi bihi wajha Allah. Kaga annabi ya tabbatar da shaida a kansa. Fa hadhihi shahadatu min rasulillah lahu bi annahu qalaha musaddiqan. Annabi ya tabbatar mutumin kalmar shahadar da ya faɗa ta gaskiya ce, babu munafinci. Don haka zaka samu hadisai da dama waɗanda annabi ya faɗaitar da mu. Kaga annabi ya karantar da mu a aikace mu riƙa kare mutane idan ana ɓata su. A aikace, kaga practical, ana zaune za a ɓata wani, annabi ya gyara shi. Na biyu fa, ta hadisai. Akwai hadisin da ya zo a Sahih Bukhari, Sahih Muslim, hadisin Abu Darda'i. Manzon Allah ya ce man zabba Allah mi akhihi bil ghaiba bil ghiba kana haqquhu ala Allah ta'ala an yu'tiqahu minan nar. Nan hadisin yana Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Manzon Allah ya ce idan ka kare dan uwa lokacin da ake gulmarsa, to hakki ne ga Allah, Allah zai kuɓutar da kai daga wuta ko da ka cancanta ka shiga. Shine ma'anan zai yantar da kai a ranar tashin kiyama. Ka duba ladar mutumin da ya kare wani wanda ke ɓata wani. Akwai riwaya da ta zo ta Imam Tirmidhi, Man radda an irdi akhihi radda Allahu an irdihi an wajhihi annar yawmal qiyama. Idan ka kare mutuncin wani, shi kuma Allah sai ya kare maka fuskar ka daga zafin wuta a filin hisabi. Waɗannan hadisai kuma duk suna da kyau, zaka gani a Fathul Bari, Gayatul Maram, hadisin 431. Yana daga cikin darasi da ya kamata mu lura. To nan kafin lokaci ya kure mana, me bambancin wancan makahon da wannan makahon? Wancan makaho Abdullah bin Ummi Maktum, kai tsaye annabi ya ce babu sauƙi. Wannan makahon annabi bai ja da shi ba, musamman annabi ya tashi ya zo har gidansa. Idan ka ce a'a, wannan makahon a bayan gari yake, ai wancan makahon ma ya faɗa ma annabi, shasi'ud dari, gidana yana da nisa. Idan batun nisa daga gari ne, duk hukuncin ɗaya ne. Idan batun makanta ne, duk matsalar guda ce. Amma me yasa annabi ya ba ma wannan uzuri bai ba ma wancan ba? Saboda me? Baiwar da Allah ya musu ba ɗaya ba ce. Abdullahi bin Ummi Maktum makaho ne, amma yana da baiwar da zai iya zuwa, zai iya tafiya ko a cikin duhu. Saboda haka sai manzon Allah ya ce, to ni a gani na baka da sassauci, ka daure ka riƙa zuwa sallah, shi yafi dacewa. Ƙarshen ta ya zama ladan, ƙarshen ta ya zama liman. Kaga ya tabbatar da gaskiyar manzon Allah. Itbanu bin Malik ya manyanta shi ma, duk da cewa dukkan su tsofi ne, bare wancan ma ya riga shi Itbanu bin Malik musulunta, saboda wancan yana cikin as-sabiquna al-awwaluna. Itbanu bin Malik annabi ya tabbatar yana da rauni, ba zai iya wannan wahalar ba, sai manzon Allah ya taho har gida ya tabbatar masa da uzuri, ya yi sallah a gurin da yake buƙata. Kaga annabi ya yarda da wannan uzuri, ya daina zuwa masallaci, ya dinga sallah a gida kurum. Kaga annabi ya karɓi uzurinsa. To tunda annabi ya karɓi uzurinsa, ashe ba za ka ce makaho ma dole ne ya je sallar jam'i ba. Tun daga wannan makahon, kaga annabi ya karɓi uzurinsa. Wancan makahon da manzon Allah bai karɓi uzurinsa ba, akwai dalili, saboda baiwar da Allah ya mishi. Allah ya samu gane. Saboda haka yasa al-Imam al-Qurtubi a littafin al-Mufhim ya kawo waɗannan dalilai gaba ɗaya, sai ce abin da annabi ya tabbatar mana shine idan makaho yana iya zuwa sallar jam'i to ya fi ya riƙa sallah a gida shi kaɗai. Amma idan ba zai iya ba, to Allah ya karɓi uzurinsa. Kaga kenan kowane hadisi ya samu mahallinsa. To sai abu na ƙarshe wanda hadisi yake karantar da mu, annabi ya taho gidan wani ya yi limancin raka'a biyu kuma an bi sahu. Me yake nuna mana? Ashe ana iya jam'in sallar walha kenan? Don a lokacin walha ne manzon Allah ya bar cikin garin Madina ya tafi unguwarsu, ya zo ya yi sallah, kuma mutane sun bi annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan sallar. To shin ina hukuncin jam'in sallar walha? Kaga ya gwada cewa yana inganta kenan, kuma ba wannan karon kadai ba ne. Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 23, shafin 414, yayi bayani mai gamsarwa, ya ce salatu tatawwu'i fi jama'a nau'ani, sallar nafila ayi ta a jam'i iri biyu ne. Sallar nafila ayi ta a jam'i iri biyu ne. Na ɗaya, ma tusannu lahu jama'atu ratiba, akwai nafilar da ƙa'ida ne duk sa'ilin da za a yi ta a jam'i za a yi, kuma ba dole ba ne, shi yasa ake kiranta annafila. Wanne kenan? Kamar ya ba da misali kalkusu, idan wata ya kama rana ko a ce rana ya kama wata, wannan sallar jam'i za a yi, kuma kaga nafila ce. Wannan yake nuna kuskure, domin koda da daddare ne aka ce rana ya kama wata ko wata ya kama rana, koda cikin dare ne, bai kamata mutum ya nafila shi kadai ba. Abin da ya tabbata a sunna shine a haɗu a masallaci a yi sallar jam'i, ko da cikin dare ne, dare ko rana. Wannan shine abin da ya dace da sunnar Manzon Allah. Salatul kusuf asali abin da ya dace shine a yi ta a jam'i, ba mutum ya yi ta shi kadai ba. Ko da yake akwai wannan fahimta, zaka gan shi a littafin fiqh, amma dai abin da ya inganta daga manzon Allah kenan.
Na biyu, sallar roƙon ruwa fa, kaga ita ma a jam'i ake yin ta, amma ba dole ba ne ai. Idan aka zo qiyamu Ramadan, shine kaman tarawihi, ai kaga shi ma jam'i ake, kuma nafila ce, nafila ce. Fa haza yuf'alu fil jama'a da'iman. Saboda haka duk sa'ilin da za a yi salatul kusufi jam'i ne, duk sa'ilin da za a yi sallar roƙon ruwa jam'i ne, duk sa'ilin da za a yi sallar tarawihi jam'i ne, da'iman kama mababbihi sunna. Wannan shine sunnar Manzon Allah. To amma akwai sunna nafila ta biyu, ita kuma babu kyau a dawwama ana jam'i. Za a iya yi amma kar a dawwama. Shine sai ba da ya ce la tusannu lahu jama'atu ratiba, kamar qiyamul laili. Asali za ka yi sallar dare kai kare za ka yi. Wa sunan rawatib, idan za a yi sallah ta nafilar ratibi kenan, nafila da ake kafin azhar da bayan azhar, kafin la'asar, bayan maghrib, kafin isha'i, sannan kuma da kafin sallar asubahi, waɗannan su ne arrawatib. Asali bai kamata kai jam'i ba. Waɗannan nafilfilu mutum zai yi su ne shi kaɗai, kamar misali sallar walha, kamar tahiyyatul masjidi wa nahwi zalika. Wan nabi sallallahu alaihi wasallam innama tatawwa'a fi zalika fi jama'atin qalila ahyanan. Ba za ka taɓa samun cewa annabi yana jam'i ga waɗannan ba, in ma ka samu to lokutan kaɗan ne. Misali, idan annabi zai qiyamul laili shi kaɗai ne, baya yi ko da matansa, ya tada ita su ringa nafila, a'a, wahdahu, annabi shi kaɗai yake sallar dare. Amma akwai ranar da Abdullahi bin Abbas ya kwana a gidan Maimuna, wanda ‘yar uwar mahaifiyarsa ce, da ya zo ya kwana a gidan, da dare ya yi, annabi ya tashi ya kama nafila. Abdullahi bin Abbas sai ya taho, sai ya tsaya ta hagu, sai manzon Allah ya kama shi, ya jawo da shi, ya dawo da shi dama, sai suka yi qiyamul laili tare. Kaga an yi jam'i. Akwai ranar Huzaifa bin Yaman ya tarar da manzon Allah yana qiyamul laili, ya bi shi a sallar jam'i. Akwai daren da Abdullahi bin Mas'ud ya samu annabi yana sallar jam'i, qiyamul layl, ya bi shi a jam'i. Amma dai asali annabi shi kadai yake yi. Sai dai kuma an samu waɗannan lokuta waɗanda wasu sun bi shi, ai kaga bai dawwama yana yin ta a jam'i ba. To haka kuma kamar sallar walha kenan, annabi da ya taho gidan Itban bin Malik al-Ansari, kaga yayi sallar walha a jam'i, salla ma'ahu wa kadhalika salla bi Anas wa ummihi. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je gidan su Anas, yayi sallah da Anas da wani maraya da wani yaro daidai sa'an Anas, kakansu kuma sai tana baya can, sai aka yi sallar jam'i. Kaga wannan ma nafila ce. To shine Ibn Taymiya ya ce ammatu tatawwu'atihi inna ma kana yusalliha mufrada. Duk wata nafila ta annabi shi kadai yake yi, amma lokaci lokaci idan mutum ya nemi bin sa ba zai hana ba. Don haka misali, dan kawai mutum ya yi jam'in sallar walha sau ɗaya da wasu mutane saboda wata larura an haɗu, ta ce to mi sallar walha tare mana, sai a yi, wannan babu laifi. Amma idan suka mai da shi ya zama da'iman fa, ya zama bid'a. Allah ya tsare mu. Ba kaga kenan hadisin yana gwada mana babu laifi don an yi jam'i ga sallar nafila idan dai ba a mai da shi ya zama al'ada ba. To zaka ga mutane kuma da za su kirkiro nafilar ita kanta wanda dama can babu ita, to wannan kan zahiri bid'a ne. Wanda yana faruwa, zaka ji a ce maka saboda an shiga matsalan tsaro ko saboda wani fari, sai malaman gari su ce a fita bayan gari a je a yi nafila, ba ta sallar roƙon ruwa ba, wai saboda fitina ta yi yawa. Kuma annabi bai taɓa yin wannan sallar ba, wannan sallar bid'a ce. Allah ya kare mu. Mu karasa wannan hadisin, dama can mun karanta shi a baya, shine hadisi na 96. Mun karanta shi, ya sake kawo shi saboda ya nuna mana muhimmancin sallar jam'i. Wa an Abi Sha'afa'i al-Muharibi radiyallahu anhu, sunansa Sulaim bin Aswad al-Kufi, almajirin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Qala, ya ce kunna qu'udan fil masjidi, Akwai ranar da muke zazzaune a masallaci, fa azzana al-mu'azzinu, sai ladan ya kira sallah. Fa qama rajulun min al-masjidi, sai wani mutum ya tashi daga masallacin. Wani mutum ya tashi daga masallacin zai fita. Yamshi, yana tattakawa. Fa atba'ahu Abu Hurairah basarahu, sai Abu Hurairah ya bi shi da gani, ya bi shi da kallo, hatta kharaja min al-masjid, sai da mutumin ya fita daga masallacin. Fa qala Abu Hurairah, sai Abu Hurairah ya ce, amma haza, kun ga wannan, faqad asa Abal Qasim, haƙiƙa ya saba ma baban Alqasim. Wato kamar yadda muke zaune ɗin nan, idan ladan ya kira sallah wani sai ya bar masallacin, to babu shakka ya saba ma sunnar Manzon Allah. Kuma koda ya riga ya yi sallah, dan kana iya sallah kai kadai saboda wani uzuri ya same ka, amma idan aka kira sallah, wanda ya zo ta bayanin Ibnu Abdul Barri, yana bayanin Ibnu Abdul Barri a mujallal na 24 shafi na 214, Kitabut Tamhid. Wa kadhalika idza kana qad salla wahdahu, idan mutum ya riga yayi sallah shi kadai, fala yahillu lahu al-khuruj min al-masjidi, idan aka kira sallah yana masallacin to haramun ne ya fita. Bi ijma'in, Ibn Abdul Barr ya ce duk malaman sunna sun yarda da wannan. Amma misali idan ka riga ka yi sallah kai kadai, ka riga ka fita kana wajen gate, sai ka ji ana kiran sallah, wannan bai shafe ka ba, kana iya wucewa abinka. Amma in kana cikin gate to sai ka yi wannan sallah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله.